الرجيم من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 23 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 14 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2023. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu, sallolinmu da sauran ayyukanmu, sa'an nan ya datar da mu ga daren Lailatul Qadri, kuma ya biya muna dukkanin bukatunmu. To muna cikin tafsirin aya ta 174 a Suratul Baqara, inda Allah Maɗaukakin sarki ke karantar da mu wani mugun hali daga cikin miyagun halayen Yahudu, shine kitmanul haqqi, ɓoye gaskiya. Mutane ne waɗanda sun shahara wajen ɓoye gaskiya. To jiya mun kawo bayani akan cewa sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun san cewa manzon Allah ne, kuma sun san haka fiye da yadda suka san 'ya'yansu. Amma kuma tare da haka ba shirye suke da su bayyanar da wannan gaskiyar zuwa ga duniya ba. Gashi tun gabanin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam sun san da shi, musamman har hoton Annabi suna da, kamar yadda kake ganin hoto yau a ɗauke shi, to suna da hoton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda yake hannunsu, wanda da ka dubi hoton Da hoton ya kawo zuwa wannan lokacin, to da duk wanda ya kalli wannan hoton tabbas ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma kuma wannan bai sa suka gaskata suka yi imani da Annabi ba. Hadisin Shurahbil bin Muslim daga Abu Umama Al-Bahili, Sudai bin Ajlan, shi kuma daga Hisham bin Al-As Al-Umawi, wanda mun karanta wannan hadisin tsawon shi jiya, cewa bayan wucewar Annabi, Abubakar As-Siddiq Al-Akbar ya aike su domin su isar da saƙon musulunci zuwa ga Herakal Azim Rum. Suka je waje iyar da wannan saƙon, suka haɗu da basarake na farko, aka tura su zuwa ga babban sarkin. Da suka je wajen babban sarkin suka yi mishi bayanin Annabi, ya fahimci cewa manzon Allah ne. Sai sa aka kawo wata irin ƙatayyar loka wadda tana da akwati-akwati ga jikinta, waɗanda ake janyowa a ɗauko ajiyar da aka yi sannan a maisuwa. Cikin kowace loka aka buɗe za a ɗauko hoton wani annabi, tun daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Aka zo aka buɗe ta biyu, aka ɗauko hoton Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Ta uku aka ɗauko hoton Annabi Ibrahim. To idan jinkirta aka kai ga ta ƙarshe, da an ɗauko hoto, ko annabi ne ko ba annabi ba ne, yana zaton za su yi ƙarya su ce ai shi ne Annabi Muhammad. Da haka tuni ya sa an ɗauko hoton Annabi Muhammad an kawo shi daga Annabi Ibrahim sai Annabi Muhammad. Sai ya cire hoton Annabi ya ce masa, wannan wane ne? Kaga in maƙaryata ne sai su ce wani annabi ko wanda ya zo immediately bayan Annabi Ibrahim. Suna dubawa sai suka fashe da kuka suka ce wallahi wannan Annabi Muhammad ne. Shine ya yi mamaki ya ce shi dai ne Annabi Muhammad ɗin nan, annabin nan naku? Suka ce wallahi shi ne. Ka annama tanzuru ilaihi, kamar gashi ma kana dubi zuwa gare shi. Don haka ya koma cikin ɓacin rai, ya yi zaune tsawon sa'a yana tunani, sannan ya sake ɗago kai ya ce to ai can ƙarshe yake nasa aka ɗauko shi aka mayar da shi nan don in gwada ku in gani za ku gane shi. Ya ce kuma gashi kun gane shi exactly yadda yake. Don haka yasa aka kawo aka yi ta bubbuɗawa ana cire hotunan sauran annabawa har aka kai ga annabin ƙarshe, shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda a nan ne muka tsaya jiya. To bayan an kai ga Annabi Isa, sai Hisham bin al-As al-Umawi ya ce ƙulna, sai muka ce ma wannan basaraken, min aina lakum hazihi suwar, shin ina kuka samu waɗannan hotunan, ina kuka same su? Li'anna na'lamu annaha ala surati, li'anna na'lamu, saboda mun san da cewa annaha alama suwirat alaihi al-anbiya'u alaihi salatu wassalam, saboda mun san waɗannan hotunan daidai suke da yadda surorin annabawan nan suke. Annabi Adam da ka gwada muna tabbas mun shi da haka Annabi Adam yake, haka ma Annabi Nuh, haka ma sauran annabawa. Me ya sanar da mu cewa duka hotunan nan daidai suke? Li'anna ra'ayna surata nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mislahu, saboda ku mun ga hoton Annabi daidai yadda Annabi yake. Tunda har ka iya gwada mana hoton Annabi yadda Annabi yake, to babu shakka mun san su ma sauran annabawan hotonsu ne na gaskiya. Faƙala, sai wannan basarake ya ce musu, inna Adama alaihi salam sa'ala rabbahu azza wa jal, lalle Annabi Adam alaihi salatu wassalam shi ya roƙi Ubangiji ne mai girma da buwaya, an yuriyahul anbiya'a min waladihi, da cewa ya gwada mai hotuna annabawa daga cikin ‘ya'yanai. Fa'anzala alaihim suwarahum, Sai Allah ya saukar mishi da hotunansu. Wa kana fi hizanati Adam alaihi salatu wassalam, ya kasance a cikin sto na Annabi Adam a ji waɗannan hotunan inda Maghribi Shamsi, suna can a wani gari wanda ake kira Maghribi Shams, inda nan ne Zulƙarnain alaihi salam ya cimma wasu mutane ko? Mun sai da kissar take, na taɓa karanta ta nan. Duk da yake wasu na ɗaukar wani guri ne inda rana ke faɗuwa, a'a, guri ne inda rana ta faɗi. Zulƙarnain ne yana tafiya cikin yawon duniya da ya yi, yana isuwa gurin sai rana ta faɗi. Ke gurin akwai wasu ruwa masu laka, sai ya ga kamar rana tana sunkuyawa tana shiga cikin ruwan. Ga yadda ɗan adam yake gani zai ga kamar nan ne rana ke sunkuyawa ta shiga. An gane? Saboda kasancewa earth spherical in shape. Idan ka je daji ko ka je inda yake da teku lokacin faɗuwar rana, za ka ga kamar rana tana sunkuyawa ne tana shiga cikin teku. To shi ma haka Annabi Zulƙarnaini ya gani. To tun daga wannan lokacin sai wurin ya karɓa suna na Magharibi Shams. To wannan garin inda nan ne rana ta faɗi cikin tafiya wadda Annabi Zulƙarnaini ya yi, to wannan bagiren nan ne Annabi Adam ya aje wannan akwatin. Fastakharajaha Zulƙarnain, lokacin da Zulƙarnain ya zo wannan gurin, shi kuma sai ya tono wannan akwatin, ya tono waɗannan hotunan. An gane wannan? Min magharibi shams fada fa'aha ila Daniel, sai ya miƙa shi zuwa ga wanda ake kira Daniel. Daniel ko malaman tarihi suna cewa yana daga cikin anbiya bani Isra'il. Sai dai bani da wani nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke tabbatar mini cewa Daniel yana daga cikin annabawan Banu Isra'il. Amma idan ka ɗauko littattafai na malaman tarihi za ka tarar da sunan shi, irin su littafin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kathir. To kun ga ya ba su labari a takaicen takaitawa dai suka ci gaba da labari da wannan basaraken. Yasa aka yi musu goma na arziki, daga ƙarshe suka dawo wajen wanda ya aike su da wannan saƙon na musulunci, shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Yace falan mai atena Ababakarin As-Siddiq, lokacin da muka zo mu Abubakar As-Siddiq radiyallahu an, haddasnahu bima ra'ayna, sai muka bashi labarin abin da muka gani, wa ma qala lana, da abin da wannan basarakin ya faɗa muna, wa ma ajazana, da abin da ya sakanka muna da shi goma na arziki da ya muna, duka muka ba Abubakar labari. Ya gwada muna hotuna annaba masu ban mamaki, sannan ya gwada, sannan kuma ya faɗa mana zantutuka nau'i kaza da kaza, ya ce muna kaza, ya ce muna kaza. Sa'annan kuma daga ƙarshe ya sa ai mana goma na arziki. Ƙala fa baka Abubakarin radiyallahu anhu, sai Abubakar ya fashe da kuka. Ƙala ya ce miskinun lau arada Allahu bihi khairan. Ya ce wannan miskini idan ma a ce Allah ya nufe shi da alkhairi. Yau wanda yake riƙa hoton waɗannan annabawan har da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan gaskiya ta tabbatar mai cewa annabin nan wanda ya bayyana a Makka ya yi hijira ya koma Madina shine ke cikin hoton da ke hannun shi, amma kuma ya ƙi imani. Kun ga iyakar taɓewa ko? Sun maƙala, sannan Abubakar As-Siddiq ya ce akhbarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi manzon Allah ya ba mu labari annahum, cewa lalle su Nasara wal Yahuda da kuma Yahudawa, yajiduna na'ata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama indahum, suna da hotuna, suna da siffofi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ga hannunsu, yana nan rubuta cikin littattafansu.
An faɗi zuwa annabi kuma an ba da siffofi annabi, cikakkin siffofi, amma kuma kaico wannan bai ishe su su yi imani ba. Maimakon su yi imani sai suka watsar da wannan. Falan ma ja'ahum ma arafu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدقا لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya ba da labari, ya ce lokacin da littafi ya zo musu, wanda wannan littafin bai ƙaryata abin da yake hannunsu ba, abin da ke cikin wannan littafin gaskatawa ne ga abin da yake hannunsu, wanda wata rana karatu zai kai mu za mu riƙa ɗauko abin da ke cikin ƙur'ani muna gwada shi da abin da ke cikin littafin da ke hannunsu. Za ka ga cewa ƙur'ani kullum gaskatawa yake yi ga abin da ke hannunsu. Gashi sun gani kuma sun sani. Kuma wallahi Yahudawa na wannan lokacin da muke rayuwa sun san da haka. Domin ku akwai wani babban shugaban ƙasa ba Yahudi ne, ba musulmi ba ne. Ɗiyar shi ma digiri ta je ta yi na Islamic studies, da ta gama ta je ta yi masters na Islamic studies, ta gama ta je ta yi PhD na Islamic studies don ta san musulunci. Sa'annan suna da masana musulunci masu ilimin musulunci da computers waɗanda aka sa ma littattafan musulunci, aka yi programming nasu su bayyana abin da ke cikin musulunci, ga sunan babu iyaka. Sa'annan sun yi gwade-gwade kan addinin musulunci, sun gwada ga littattafansu, sun gwada ma har ga kimiyya ta zamani, sun gano cewa addinin musulunci gaskiya ne. To amma lokacin da irin wannan gaskiyan ta zo musu, maimakon su yi imani da ita sai suka ƙaryata. Gabanin ma fa annabi ya zo sun san da annabi, har alfahari suke wasu ƙabiloli, ai idan manzon na ya zo na ƙarshen zamani za mu haɗu da shi mu goya mai baya mu yaƙe ku. Haka suke faɗa ma Larabawa mushrikai waɗanda suke cikin Hijaz, da wata matsala da wata rashin jituwa ta shiga tsakaninsu sai su ce ai bari kuke yi, lokaci zai zo wanda manzon ƙarshen zamani zai zo, za mu haɗu da wannan manzon mu yaƙe ku. To amma falan ma ja'ahum ma arafu, lokacin da abin nan da suka sani ya zo musu, manzon nan ya bayyanu da sifofin nan da suka san shi da su, kafaru be, sai suka kafirci gare shi, ba su gaskata shi ba. Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, as-Sabir fil Mihna, ya zo da hadisi a cikin Al-Musnad daga wani sahabi annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya kasance min ashabi Badr, daga cikin waɗanda da suka halarci yaƙin Badar. Kaga yana cikin magabata cikin addinin musulunci ko? Tunda ya halarci yaƙin Badar. La yadkhulu nara man shahida Badran, wanda duk ya halarci yaƙin Badar annabi ya ce bai shiga wuta. To wannan sahabi ana kira ne Salama ibn Salama. Salama ibn Salama, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Kamar yadda yake cikin Al-Musnad, Salama ya ce muna da wani makwabci wanda wannan makwabcin ba Yahudi ne, yana daga cikin ƙabilar Banu Abdul Ashhal, yana daga cikin Yahudawan Banu Abdul Ashhal. Ya ce wata rana ya fito daga gidan shi, Ya tarar da mu a majalisinmu, ga mu mun cika. Kuma wannan lokacin gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo muna ne, gabanin an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ya ce ya same mu cikin jama'a. Salama ya ce ga ni ko ni ne ƙaraminsu, ina yaro ƙarami cikinsu, duka saura dattawa ne, ni kaɗai ne yaro ɗan shekara bai wuce shekara 10 ba. Ya ce sai ya miƙe ce huɗu ba zai muna. Nan take ga baki ɗayanmu muka mayar da hankali zuwa gare shi. Ya ce ya ku wannan jama'ar, innahu sai zaharu nabiyyun min hazihil bilad. Ya ce wallahi hudubar da zai yi muku ita ce manzo zai bayyana daga waɗannan garuruwan. Wa ashara ila makkata, ya nuni zuwa ga garin Makka. Ya ce a wannan ɓangaren, a garuruwan da suke cikin garin Makka, ya ce a can ne wannan manzon zai bayyana. Don haka in ya zo ku yi imani da shi. Ƙalu lahu, sai mutane suka ce mishi, wa mata narahu, yaushe ne za mu ga manzon, yaushe ne zai zo? Salama ya ce fa nazara ilayya, sai wannan ba Yahudan ya yi dubi zuwa gare ni. Faƙala, sai ya ce innahu yastanfizu, lalle wannan manzon zai fito. Wa hazal gulamu, alhalin wannan yaron in dai har ya rayu, mutuwa ba ta mai gaggawa ba, hayyu yana raye, cewa zai bayyana in dai mutuwa ba ta yi ma wannan yaron gaggawa ba, yana raye sadda manzon zai bayyana. Bi ma'ana shekaru kalilan suka rage ko manzon ya bayyana. Ƙala ya ce fa wallahi ma zahaban lail wan nahar, ya ce da rai da yin ne ba su gushi ba, a wayi gari a kwan a tashi, a kwan a tashi, hatta ba asallahu rasulahu, har sai da Allah ya aiko manzon shi. Wa huwa hayyun baina azhurina, manzon gashi yana raye tsakaninmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana yana wa'azi, yana zo muna muka gano cewa lalle wannan shine manzon da ba Yahudan ne muna nuni ga zuwan shi. Don haka fa amanna bihi, muka yi imani da shi ga baki ɗayanmu. To sai dai abin mamaki, wa kafara bihi, wannan ba Yahudan shi kuma ya kafirce ma manzon Allah bagayan wa hasadan. Kun ga shi ke bushara ga zuwa annabi ko? Amma kuma gashi da manzon ya zo kuma abin nan da ya sani ya zo mishi. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi, abin da suka sani gashi ya zo musu, maimakon su yi imani sai suka kafurce. Abin takaici, bayan sun kafurce sai suka dawo duka inda siffar annabi take cikin littafinsu suna caccanza ta. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake tambayan muminai lokacin da ya ga irin kwaɗan da muminai suke da shi ga Yahudawa su yi imani. Muminai sun kasance dare da rana fatan su dai su ga Yahudawan su yi imani. Wasunsu suna ganin kamar Yahudawan ai ba su sa annabi manzon Allah ba ne, shi yasa suka kafurci. Alhali kuma sun sani, sun san shi. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce afa tatma'una an yu'minu lakum.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, afa tatma'una an yu'minu lakum? Yanzu ku kuna kwaɗayi, kuna tunani na waɗannan Yahudawan su yi imani da abin da kuke faɗa musu, su yi imani da ku, su gaskata ku. Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, alhalin kasancewar wani ɓangare daga cikinsu sun zamo suna jin zancen Allah, sun mai yuharrifunahu, sa'an nan su juyar da zancen. Sun kasance fa sun karanta littafi, sun ga abin da ke ciki na siffofin annabi, amma me? Suna caccanza kalmomi. Yuharrifuna kalima an mawadhi'i, caccanzawa suke, sai a cire suna annabi sai a sa wani abu. Yanzu haka akwai copy na Gospel of St. Barnabas, original copy nashi yana a Oxford University, London, wanda aka bar shi ba a canza komi ciki ne ba. Wallahi ciki ne akwai suna Annabi Muhammad zahiratan, yana nan ciki ne akwai suna Annabi Muhammad. O Muhammad, haka aka rubuta. Allah na faɗin ya kai Muhammad, Annabi Muhammad fa ga sunan shi ya fito sarahatan, amma duk inda yake akwai suna annabi sai su goge, sai su canza, su rubuta wani abu daban. Nan da za ka ga suna ta caccanza Bible, kuma shine asalin a riƙa caccanza Bible. Lokaci bayan lokaci za ka ga ana ta caccanza content na Bible. Shi yasa ga yanan Bible ɗin ya bambantu kashi daban-daban, ko babu Bible biyu waɗanda za ka same su 100% iri ɗaya. Za ka samu ga Protestant copy, ga King James Version, ga Revised Standard Version, ga New American Bible, ga menene Bible ɗin ga sunan daban-daban. To wallahi tabbas ne Yahudawa sun sa Annabi Muhammad, kuma ko a wannan zamanin sun sa annabi. Cikinsu akwai malaman kimiyya waɗanda za a ambaci sunan da dama daga cikinsu, waɗanda suka buɗe Alƙur'ani, suka duba littattafai na addininsu, sannan suka dawo suka diba ilimin kimiyya, suka tabbatar da cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, kuma shi ne Allah ya aiko ya zamo shiriya, ya zamo fitila ga al'umma a ƙarshen zamani. Kuma Allah ya aiko shi ne ilan nasi jami'a, zuwa ga mutane ga baki ɗaya, kuma da bayan sauran annabawa da ake aikowa ga wata al'umma kaɗan-kaɗan kon. I am not sent but only to the lost sheep of the house of Israel. Jesus yana cewa ba a aiko ni ba sai ga ɓataccen tumakin Bani Isra'ila. So kaga shi kuma annabi a aiko shi ne zuwa ga mutane gaba ɗaya. Sun san da haka, wanda yasa da dama daga cikin waɗannan malaman na kimiyya suka yi ta karɓar musulunci. Kuma yanzu haka Islam is the fastest growing religion on earth. Musulunci ya fi kowane addini haɓaka kullum safi, saboda magoya bayansu yanzu they are exposed to knowledge. Zamani ne wanda ga intanet nan, ga menene, ga menene. Don haka sukan buɗa su yi bincike mai zurfi kan musulunci, musamman cikin irin wannan zamanin da ake taima musulunci ƙazafi. Duk wani shari aka kwaso musulunci, duk wani shari aka kwaso musulunci. Idan aka yi kuskure wani musulmi ya je wani aikin ta'addanci, sai a ce Islam ko Muslim terrorist, ɗan ta'addan musulunci ko? Amma ga Kirista ya buɗe wuta ya halbi mutane, sai ka ji an ce a man, a terrorist man. An gane wannan? Ba a labarin addini ne, ba a magana game da addini ne. Wannan abin da ya aikata bai da alaƙa da addini ne. Amma in musulmi ya aikata, sai al'alaƙanta abin ga addinin na musulmi, tare da cewa babu addinin da ke faɗa da ta'addanci kamar musulunci. In Kirista ne ya buɗe littafin First Samuel.
Wanda duk littafin duniya na 'yan ta'adda babu inda ake da ta'addanci irin wannan, inda aka ce ku je ku yaƙe su, kar ku raga musu, kada ku raga musu, ku kashe babba da yaro, mace da namiji, mai ciki ce ko mara ciki, dabbobi ma kada ku bari, awaki kada ku bari, raƙumma kada ku bari, komai ku halaka shi. Akwai addinin da ake wannan, inda musulunci ya ce duk da yaƙi aka zo, ya ce to ba a kashe ƙananan yara, ba a kashe mata, ba a kashe dabbobi, ba a sare itace, ba a ƙona gidaje, ba a sojoji kawai ake yaƙa. Waɗanda suka fito da makamai suka ce za su yaƙe ku, su kaɗai ake yaƙi. Shi ma yaƙin nan ma musulunci cewa sai in an yaƙe ku sa'an nan ku rama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce uzina lillazina
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce uzina, an ba da izini na yin yaƙi, lillazina yuqataluna, ga waɗannan da ake yaƙa, an ba su izini su je su rama. Ashe yaƙin ma sai da aka ba da izini ko? Shi ma an ba da izini ga waɗannan waɗanda ake yaƙa, li'annahum zulimu, saboda an zalunce su, an koro su daga garinsu, an ƙwace musu dukiya, an azabtar da su, an kashe na kashewa, an halaka na halakawa, an jikkata na jikkatawa. Don haka yanzu an ba su dama saboda an zalunce su. Shi ma in za su rama kuma Allah Maɗaukakin sarki ce su rama daidai yadda aka yi musu. Ya ce in ai muku wauta, an yaƙe ku, to ku rama da kwatankwacin yadda aka yi muku. Duka Yahudawa sun san da haka, amma kuma kullum cike ma musulunci rashin adalci ake. Wannan yasa da dama daga cikinsu suka dawo suna binciken littattafai, suna ta bincike. Torar da aka farawa musulunci irin wannan ƙazafin, tun lokacin musulunci ya ci gaba da haɓaka. Su kuma mabiyan nasu suka dawo suna ta bincike, sai su gano ƙarya ce ake wa musulunci, rashin adalci ne ake wa musulunci, sai suka yi ta musulunta, suka yi ta musulunta, har ya kasance yanzu nan gaba kaɗan an ce musulunci zai fi kowane addini yawa. Nan zuwa shekaru 40 masu zuwa musulunci zai fi dukkanin addinin da yake doron ƙasa yawa. Babu addinin da ke ƙaruwa kamar musulunci, ko babu addinin da ke raguwa kamar Christianity. Kashi 77 na mutanen da suke musulunta a wannan zamanin Kiristoci ne. Sa'annan kashi 4 sauran addinai, kashi 19 kuma atheist ne, waɗanda ba su da addini, waɗanda pagans ne, ba su yarda da addini ba gaba ɗaya, atheist ne, ba su da addini, su ne ke karɓar musulunci. Don haka uwa musulmi mu duba. To waɗannan Yahudawan sun san annabi kamar yadda suka sai 'ya'yansu. Kun ga wagga kissa ta karantar da mu. Ga hoton annabi suna da gaba na a aiko annabi ko? In hadisin tabbas ya inganta, kamar yadda Ibn Kasir ke da'awa ingancin shi. Sa'an nan na biyu, wani abin kula, ƙissar da na basuwa ta Salama bin Sallam wadda take cike al-Musnad, ita ma ta nuna tun gabanin a aiko annabi sallallahu alaihi wasallam sun san da zuwa ne. To bari mu ƙara ga ƙissa ta uku wadda ke ƙara karantar da mu cewa ko bayan annabi an haifi annabi yana zaune garin Makka, ba a aiko shi ba lokacin bai kai shekaru 40 ba, sun san da cewa manzon Allah ne. Kuma duk inda suka gan shi da sun kalli fuskar shi suna gane cewa shine manzon nan dai na ƙarshen zamani. Kaga tun bai zo duniya ba sun san shi. Bayan ya zo gabanin a aiko shi ma su yi identifying sun ce shine wannan. Ka duba littafin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 3620, da kuma Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakim An-Naisaburi, Hadisi na 4229. Littafin Dala'ilun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a na Imam al-Baihaqi, hadisi na 369. Sai al-Musannaf na al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba, hadisi na 36,541. Sai kuma Musnadul Bazzar, hadisi na 393, daga Abu Musa Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Hadisin yana da isnadai har guda biyu masu kyau, duk da yake da dama daga cikin Yahudawan ba su yadda da hadisin ba. Sa'annan sun yi al'adar nan da suka saba, idan wani abu ya zo mai nuna martaban musulunci sukan ƙaryata shi. Bayan sun ƙaryata kuma sai su zaɓi wasu daga cikin masu da'awar musulunci su cusa musu aƙida ta rashin gaskata wannan abin, su ko ba su ƙarfi su je su yi ta da'awa wajen ƙaryata wannan abin. To wannan hadisin ma ya haɗu da irin wannan. Akwai waɗanda yanzu haka suna iddi'a'in musulunci amma kuma suna ƙaryatawa ga hadisin, musamman ma a ce an samu wani magabaci ya taɓa wata suka game da ingancin hadisin. Ko sun san maganan nan ta magabacin nan bata tabbatu ba, to za ta kasance musu kawai wani makami wanda za su riƙa da shi, za su yaƙi da wannan hadisin. To alhamdulillah, manyan malamai masana Allah ya zaburar da su, suka miƙe suka share muna hanya. Akwai ma wata doguwar takarda wadda a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya rubuta, yana suka ga masu irin wannan fahimtar, yana kuma tabbatar da ingancin wannan hadisin. Ya ce tabbas hadisin ya inganta. Su kansu masu sukar hadisin sun rubuta littattafai kuma sun kawo bayanin na hadisin kuma sun gaskata, amma daga baya da suka samu dala kuma sai suka dawo suna ƙaryatawa. An fahimci wannan? So haka al'amarin mutane yake. Abu Musa Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari yake ba da labari, ya ce kharaja Abu Talibin ila Sham. Abu Talib ya fita zuwa ƙasar Sham tun lokacin jahiliya. Wa kharaja ma'ahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi ashiyakhin. Manzon Allah ya fita tare da shi a cikin tsofaffi, a cikin dattawan garin Makka, min Quraishin, na Quraishawa. Falamma ashrafu ala rahib, lokacin da suka kusanto ga wani babban aka bishop, wani babban malamin Krista, malamin Yahudu, afwan, wani babban malamin Yahudu, habatu, sai suka sabka, sun yi tafiya sun gaji, har suka kawo wani gari da ake kira Busr, wanda yana cikin yankin ƙasar Sham a wannan lokacin. Sham kuma ƙasa ce ta ba ta musulmi ba, lokacin ma ba ko aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ƙasa ce ta Ahlul kitabi. To suna isowa kusa ga cocin wannan malamin, habaɗu, sai suka sabka, suka ɗaɗɗame raƙumansu, fa hallu rihalahum, bi ma'ana suka saki raƙumansu su je su kiwata ko. Faja'ala ya takallaluhumur rahib, sai gashi wannan rahibin, wannan malamin, babban malami ne na ƙasa da ƙasa, mai girma ko mai daraja daga cikin Yahudu. Sai wannan malamin ya kasance yana rarratsa su, ya taso daga gida ne, ashe ta windo ya hango Larabawan nan, sai ya buɗe ƙofa ya fito yana ta rarratsawa cikin Laraba, ga su jama'a mai yawa, hatta ja a har sai da ya zo kicibis da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha bi yadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya yi riko ga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, Laraba dai na ta kallo babban malami irin wannan.
Wanda a wannan lokacin ya fi gwamna daraja. Ya ratso cikin mutane ya riƙa kukkutsawa sai da ya kai sai ya riƙa hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ɗaga sama ya ce haza sayyidul alamina, wannan shine shugaban talikai, haza rasulu rabbil alamin, kuma wannan shine manzon ubangijin talikai, ya ba'asuhu Allahu rahmatan lil alamin, kuma Allah zai aiko shi yana rahama ga talikai ga baki ɗaya. Laraba suka yi tsaye suna ta kallo, yau ga abin mamaki. Shi dai wannan malamin sun san shi don sun saba wuce shi, babban malami ne ba na wasa ba, don haka ba a tunanin wata magana ta wasa ta fito daga bakin shi. To ya kuma za a yi ya fito na faɗin waɗannan maganganun masu nauyi? Faƙala lahu shekun, nan fa sai wani dattijo, wani tsoho ya yi ta maza min ƙuraishin, wanda tsohon daga ƙuraishawa yake, ya ce ma ilmuka, ya ce mai sanar da kai cewa haza sayyidul alamin, haza rasulu rabbil alamin, ya ba'asuhu Allahu rahmatan lil alamin, me ya sanar da kai wannan abin da kake faɗi? Faƙala sai wannan malamin ya ce innakum hina asharabtum min al-aqaba, ya ce a lokacin da kuka fuskanto daga Aqaba, lam yabqa shajarun wala hajarun illa kharra sajidan. Ya ce ai lokacin babu wani icce, ina hangen ku ta window babu wani icce, haka ma babu wani dutse face sai da ya faɗi yana gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine wani daga cikin takadare ce kaji ƙarya, ice kuma shi zai gaida mutane, ice kuma ina ice ga hankali balle har ya iya bambanta addini da abin da ba addini ba. Sai malamai suka amsa mishi, suka ce lalle jahilcinka ya yi zurhi kuma ya kai matuƙa, domin ku da kana karatun ƙur'ani da baka faɗi haka ba, domin ku Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa itacen suna sujuda. Walillahi yasjudu ma fis samawati.
ولله يسجد من في السماوات ومن في الأرض طوعا وكرها وإليه ترجعون.
Ba itace ba, duk da bacteria ko wani virus ko wani fungus ko wani microorganism, su da iyakar kankanci kenan ko ba a iya ganin su sai da microscope. Ko wata halitta wadda take babba ce ko karama ce, lillahi yasjudu ma fi samawati, man fi samawati wa man fil ardi, ko waɗanda suke cikin sammai da waɗanda suke cikin ƙasa, Allah suke ga Allah suke sujuda. To nan ma mun ga lafazin man ya fito, wanda hasali ya fi rinjayar da cewa waɗannan abubuwan masu hankali ne ko? To bari mu je zuwa ga wata aya, yusabbihu lillahi.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
To ga manan ta fito, ba man ba, kaga ismu mausul ne ko wanda yake la ghair aqil, cewa ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai kaf da abin da ke cikin ƙasa. Yusabbihu lillahi, tasbihi yake yi ga Allah, ga Allah yake tasbihi duk wani abu da ka sani da wanda baka sani ba. Kai da adam ma a nawa me ka sani? Kai da adam, kai da iliminka bai gama duniyar da kake zaune cikinta ba, wadda irin wannan duniyar da kake zaune cikinta Allah ya halicci irinta, da za a yi rabonta a ce kowane mutum a bashi duniya, a ba kowane mutum duniya tiriliyan 1 a ce nashi nashi ɗai, to da za a raba kowa ya samu, duniyoyin da za su rage sun fi waɗanda aka rabe yawa. Sannan akwai duniyar da ta lunka wannan duniyar ta sau 100 da girma.
So ka duba ka gani, kuma kowace duniya daga cikinsu tana da nata ilimi. To mu wannan duniyar tamu ma ba mu tuƙe ta da ilimi ba. Ɗan abin da muka sani cikin ta ƙalilan ne. Yau sojojin duniya da jami'an duniya da CIA da FBI da ina da sojojin NATO da sojojin ina sai su neme ka, sai ka shige cikin ɗaki ka rufe, ba su san inda kake ba. Cikin ɗaki fa, cikin kokorot, ka samu ɗaki ka shige ka rufe, ba su san inda kake ba. Su yi nema har su gaji, ba su san inda kake ba. To duniyar da ma muke ɗan ilimin da muke da shi nata ɗan ƙalilan ne, to ina ga wanda ya halicci sammai da ƙasai? Sannan duka duniyoyin nan da Allah ya halitta, da za a game su a jefa su cikin sama ta farko. Kila ma in akwai wani ƙoƙon wani kwano wanda aka ajiye ma wani mala'iki, in yana da miyau da zai zubar, sai a zube duniyoyin gaba ɗaya cikin wannan kwanon. Wani mala'ikin ma in za ka samu duniya cikin baki, sai ta shige cikin kogon haƙorin shi. Da mu da duk abin da mu mutanen da duk abin da muka gina na manyan gidaje da komi da jiragen sama da airport airport ɗinmu da duk wani abu da muka mallaka, mu shige cikin kogon hauren wani mala'iki. Shi ko wannan mala'ikin bai isa ya aikata komai ba illa bi iznillah. To abin da yake haka, don haka mu hadisi ya inganta mun gaskata. Da zara aka ce ga hadisi daga annabi ya inganta, mu ba mu da wani ja, mun gaskata. Sannan wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ko cewa komai tasbihi ma yake ma Allah. Komai na duniya da ka gani tasbihi yake ma Allah. Itace tasbihi suke, duwar watsu tasbihi suke, ƙasa tasbihi take, ruwa tasbihi, fetur in ka ɗebo cikin ƙasa tasbihi yake yi. Babu wani abu, tsuntsaye ne, mai kai abu mai rai ko mara rai ko menene, tasbihi yake ma Allah. Allah ya ce walakin sai dai la tafqahuna tasbihahum, ba ku iya fahimtar tasbihinsu. Da Allah zai buɗe maka kunnenka a baka frequency na ka iya jin tasbihinsu da ka ji. To amma sai aka takaitar da frequency na sound ɗin da kake iya ji. Da Allah zai buɗe maka kunnenka, to da babu shakka kana zaune za ka ji masallacin kokoron na tasbihi, ka fito waje ka ji duwatsu na tasbihi, ka ɗaga kai ka ga rana na tasbihi, wata na tasbihi, kai za ka ji tasbihi ko ina, don duk da bacteria waɗanda suke cikin iska tasbihi suke yi. Don haka mu mun gaskata. Don haka ya faɗa mishi ya ce ai lokacin da kuka fuskanto babu wani icce ko dutse illa kharra sajidan, face ya faɗi yana mai sujuda. Wala yasjudani illa linabiyyin. Yace ni ko na san ba su yin sujuda ga kowa in ba annabin Allah ba. Kuma wayanni a arifuhu bi khatimin nubuwa, ya ce kuma ni na gane shi yana da khatimi na Allah ya buga mai stamp na manzanci, ga yanan ga kafaɗar shi. Yace gashi nan ga tozon kafaɗar shi, gashi ina gani. Yace asfala min guturufi katafihi mislat tafaha, ya ce kamar dan apple haka zaka gan shi, ga wani kololo nan ga kafaɗar annabi. Yace gashi nan kuna gani. Yace wannan stamp ne na annabci Allah ya buga mishi. Ashe kaga sun san annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'az ibn Jabal, wannan Mu'az ibn Jabal ko Huzaifa bin al-Yaman, ɗaya daga cikin waɗannan biyu, in ba Mu'az bin Jabal ba Huzaifa bin al-Yaman. Yace ina ƙasar Yemen ƙarshen rayuwar annabi. Yace sai tattaunawa ta kama ni da wani Bayahude, sai na riƙa bashi labarin annabi, sai dariya. Ya ce in dai har manzon Allah ne na gaskiya, shi ne manzon ƙarshen zamani, ya ce to yanzu haka kwana ne biyu da rasuwa. Ashe har kwanakin da annabi zai yi duniya ma sun yi calculation, sun san ko kwana nawa ne.
Ran da annabi zai barin duniya ma sun san ran nan zai bar duniya, saboda irin sanin da suka wa annabi, sun san har ran da annabi zai bar duniya. Wannan sahabi ya ce ni kan sai ne gaugawa na ce to bari in dawo gida in gani. Ya ce ina kan hanya sai ni gamu da wasu matafiya. Na tambaye su ce ya labarin annabi? Suka ce yau kwana 2 da rasuwar annabi, yana can ma har an naɗa khalifan musulunci. Kaga suna da hoto annabi tun bai zo ba, sannan suna ba mutane labarin annabi tun bai zo ba. Bayan an haifi annabi ya taso tun bai kai shekarun manzanci ba, gashi suna da labari ne ko? Tunda wannan mutumin rahibin wanda malamai suka ce sunan shi Bahira, Bahira ar-Rahib, wasu suka ce suna ne Jirjis. Wannan mutumin kun ga gashi annabi yana ɗan shekara 12 ne fa, amma ya nuni annabi, ya ɗaga hannun annabi ya ce haza sayyidul alamin, haza rasulu rabbil alamin, haza yab'asuhu Allahu rahmatan lil alamin. Ɗan shekara 12. To gashi ma lokacin rasuwar annabi ma suna da lissafi, sun ƙididdige, sun sani, sun san ran da annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya. La haula wala quwwata illa billah. Sun san ran da annabi zai bar duniya, kuma haka ta tabbatu a wannan ranar annabi ya bar duniya. Don haka ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahum, wallahi sun san annabi kamar yadda suka san 'ya'yansu. To amma mi saboda tsananin ƙiyayya, wadda ƙiyayya, zalunci da hasada da ƙeta suna daga cikin manya-manyan ɗabi'u na Yahudu, wanda dukkanin wani mai ilimi ya sanan ma Yahudu da waɗannan ɗabi'un. To saboda waɗannan ɗabi'un sai suka ɓoye wannan gaskiyar, suka ƙi bari duniya ta sani. Wallahi ko akan kimiyya ta yau ta zamani wadda ta bayyana, wadda ke tabbatar da cewa annabi Muhammad manzon Allah ne, da Yahudawan duniya za su aje hasadar da ke cikin zukatansu, za su aje ƙiyayyar da ke cikin zukatansu, su fito su faɗa ma duniya gaskiya, da duniya ta musulunta. Da za su faɗa muku gaskiya, da duniya ta musulunta. Wata gashi nan fa aka shiga domin bincike na kimiyya. A cikin wata suka ji kiran sallah cikin wata, suka fito. Amma ka ji labarin ba a bayyanar da shi, an ɓoye labarin. Sun iske wata ya tsage, gashi inda wata ya tsage aka ɗauko shi aka haɗa shi aka yi walda. Sun ga inda aka yi walda shi, wata ya taɓa tsagewa, wanda su a iya nasu ilimi bai yiwa wata ya tsage. Don haka gabanin su shiga watan har izgili suke ma addinin musulunci, suna faɗin mu dai a cikin littattafan Yahudu ko littattafan Nasara ko littattafan ina ba mu taɓa ganin inda wata ya tsage ba sai a cikin ƙur'aninku. Har an fara samun wasu 'yan bana bakwai ma cikin musulunci sun fara nuna ai iktarabatis sa'a wan shaqqal qamar, wai sa'a ta kusa, alƙamar wai wasu ƙabilu na ake kira alƙamar, wasu yaƙi sun rabu. An gane ba wata wancan na sama ba, wai wata ƙabila ce ake kira ƙamar. Wannan ƙabila sun samu saɓani in shakka, sun samu in shiƙaƙi, wata sun rabu, sun zama divided. Don suwa Yahudawa daidai, tunda Yahudawa su ne muna izgili. To sai gashi sun shiga wata, sun iske wata ya tsage. Sun dawo kara kakkab a tarihin duniya babu littattafan da sun ka tabbatar da tsagewar wata in ba littattafan musulunci ba. Don haka sai aka kakkamta wannan ilimin, aka ci mummuye, aka kai aka ɓoye. Ba a son duniya ta jiya don gudun kada duniya ta yi imani da Allah.
Sun zo da iliminsu na geography, sun ce ai duniya ba ta, duniya tafiya take, rana tsaye take guri ɗaya, sun is stationary. Duk da yaranmu 'yan secondary duk an karantar da su wannan, rana tsaye take. To sai gashi daga baya sun gano ranar ba tsaye take ba. Da can su ne muna izgili, ai ƙur'anin ku ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. To gashi ashe ba tsaye take guri ɗaya ba, ashe ba tafiya take ba. Ƙur'ani ya ce rana gudu take, tajri tafiya take, li mustaqarrin laha, ai ila mustaqarrin laha, ila mustaqarriha, zuwa ga matabbatatta, gudu rana ke yi, in ji ƙur'ani. Suka ce a'a, ƙur'ani ya yi kuskure nan. Suna yi musulunci izgili. Har aka samu wasu malamai suka dawo suna faɗin ai ana nufin tajiri kaza kaza kaza, ai ranan ana nufin tana gudanar da lamarinta ne, ba wai gudu take ba, kamar kana zaune a cewa ne yana gudanar da al'amari. Da haka rana tana gudanar da lamarinta na ba da haske da zafi. Malamai suka ce a'a, ku daina kawo mana yahudanci cikin musulunci. Wala talbisul haqqa bil batil, ay la talbisul yahudiyyata wan nasraniyyata bil islam. Kaga da ku hada yahudancin ku da nasaranancin ku da musulunci, ku bar musulunci yadda Allah ya saukar da shi. Sai gashi yanzu sun gano duk da LR bullet, the fastest bullet in the world, bai kai gudun rana ba. Gudu take, duniya na bai da ita da gudu, ita ma duniya na zagaya, rana tana gudu. Taurarin ma gaba ɗaya waɗanda suke tare da rana duka an tafi gudu ake yi, abinda suke kira Milky Way, gudu ake yi. Sai gashi sun gano, suka ce ƙarya muke, ƙur'ani gaskiya yake yi. So a ko yaushe gano kuskuren su suke yi. To da za su fito su bayyana ma duniya wasu asarar, wasu sirrora na duniya, wallahi da ɗan adam ya yi mamaki. Akwai wuraren da jirgi ma ba a bari ya bi wannan gurin, akwai sirri Allah da yake aje wannan gurin. Akwai wani yanki na Australia inda yake da wata kankara, ba a bari ma komi ya wuce wannan gurin, doka ce, ba a bari mutum ya kai gurin, ba a bari jirgi ya kai gurin, ba a bari komi ya kai gurin, don gudun kada a gano wani abu, allura ta tono garma. Su je wajen gwaje-gwaje a gano musulunci gaskiya ne, a gano Annabi Muhammad manzon Allah ne. Don haka sun fi son dai su ci gaba da toshe wannan gaskiyar, ba su barin ta bayyanu. Kullum faɗa da suke da ita, suna ƙoƙarin toshe ta. To shine Allah maɗaukakin sarki ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna, innal ladzina yaktumuna ma anzalallah, lalle waɗannan da suke ɓoyewar abin nan da Allah ya saukar, minal kitabi, na daga littafi, bayanan sifofi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma bayanai da suke tabbatar da cewa tabbas manzon Allah Annabi Muhammad Allah ya aiko shi. To waɗannan da ke ɓoye waɗannan bayanan, wa yashtaruna bihi samanan qalila, sa'annan suna sayan wasu 'yan kuɗi 'yan ƙalilan da wannan, domin duka amfanin fatoshe wannan gaskiyar don biyan wata buƙata ta ce ta duniya kurum. Sun toshe wannan gaskiyar ne domin su samu biyan buƙatar duniya. Don ko in an ka tabbatar da Annabi Muhammad manzon Allah ne, to wannan darajar da ake gani ta Yahudawa za ta faɗi, kuma duniya za ta farka ta gane menene gaskiya. So daga wannan lokaci irin Amerika sun shiga uku. Amerika za ta talauci tabbas. Ai za a daina aiki da dala, don manzon Allah ba dala ya ce ai aiki da ita ba. Ya yi muna warning na amfani da dala. Abin da ya zaɓa muna mai aiki da shi a zahabu wal fidda, zinari da azurfa. Akwai manyan shugabannin ƙasashe irin su Saddam Hussein, irin su Muammar Gaddafi, waɗanda suka gano cewa a yi amfani da zinari da azurfa. Ai kun ga kashe su aka yi. To wannan bankin na America Wanda ta ƙarƙashin shi ne suke sa ma ƙasashe takunkumi, ai zai daina aiki. Tunda kowa na da foreign reserve kowace ƙasa ko? Ku ba su sai su riƙe kuɗin ku da suke cikin wannan foreign reserve ɗin. Sun riƙe kuɗin ba ku koma aiki da su. Don haka da waɗannan kuɗaɗen naku ne ake mulkin ku. Sai a ce ƙasa kaza da ƙasa kaza ku daina hulɗa da ƙasa kaza, ko kuma kuɗinku da suke can Amerika a riƙe su cikin wannan bankin. Dole na ku ce samina wa ata'ana. Sa'annan duk wani ciniki da za a yi na duniya da dala ake yi. In ko har da dala ake yi, ba yadda za a yi su daina cin riba. Don haka sun ɓoye gaskiyar annabi, domin zaluncin nan da suke ma duniya, suna taushe ƙasashen duniya, suna cinye arzikin duniya. Da zarar an gano Annabi Muhammad manzon Allah ne, wannan zaluncin ya kawo ƙarshe. Domin ku karantarwa annabi ba ta tafiya tare da zalunci. America tana budget, ina ganin bana in bai kuskure ba kusan 9 trillion US dollar suka yi amfani da su. Waɗanda 9 trillion US dollars idan za a canza su da farashin dala na black market a Najeriya, to za su iya yi ma Najeriya budget na sama ga shekara 350. Titunansu kawai waɗanda za a yi wannan shekarar ta 2023, kuɗin titunan ya fi kuɗin budget ɗin Najeriya gaba ɗaya. Kuɗin tituna. Kuma budget ɗinsu na federal government, banda kowace state tana da nata budget, jihohin 50 da suke da su. Da haka waɗannan kuɗin da suke ci, su sha man fetur, su ci arzikin ƙasashe ko? Najeriya muna da fetur, amma suwa suka fi amfana da shi? Ka je duk ƙasar da ke da man fetur babu zaman lafiya. To in ana musulunci, ana biyar Annabi Muhammad, ana wannan zaluncin? A sako bandit ga ƙasa, a sako Boko Haram ga ƙasa, a sako IPOB ga ƙasa, a sako menene, duk wani bala'i don a hana zaman lafiya, saboda ƙasan tana da fetur, tana da zinari, tana da arzikoka da dama. Kuma ka je duk ƙasar da ke da arziki haka take. Ta wannan yamutsin da tashin hankalin nan ne za su zo su sa sirinji su zuƙi arzikin ƙasar su kai tasu ƙasa. In ba haka ba ko ta ina za su samu 9 trillion US dollar su yi budget da su, kuma na shekara ɗaya? Waɗannan kuɗin da za ka kawo su Najeriya a raba muna su, to da mu gama talauci. Har ɗan da yake cikin ciki miliyoniya ne. Da an gina Najeriya ko ina, da kowa ya shiga gidan sama, kowa ya shiga mota. Ya ishe ka motocin da ke yawo duniya in ka kasa su kashi uku, kashi ɗaya na Amerika. Wannan ɗaya ya ishe ka kasan. Don haka liyashtaru bihi samanan ƙalilan ne. Duk wannan abin da suke don su ci kuɗi na ƙasashen duniya ne, waɗanda Allah ya kira waɗannan kuɗin tiriliyan ko nawa ne, Allah ya kire su samanan ƙalilan, ‘yan kuɗi ne ƙalilan. Da sun yi haƙuri sun je aljanna. In akwai almajiri a cikin aljanna ya zo ya ce bayan Allah sadaka, sai ka ɗauki tiriliyan 1000 na dala ma ka bashi. In akwai almajiri a cikin aljanna sai ka ce ka bashi Amerika ko ka bashi Ingila. Ya je ya je da talauci, an bashi Amerika, ka bashi Amerika da Ingila, ya je ya je da talauci, ka yi sadaka da su. An fahimci wannan? Sadaka ɗaya sai ka yi sadaka da abin da ke ga hannun Bill Gates da duk manyan masu kuɗin duniya guda 100, abin da suka mallaka cikin sadaka ɗaya sai ka yi sadaka da shi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Don haka insha Allah ta'ala dai ana gwada mini lokaci, a nan za mu dakata sai kuma zuwa gobe Za mu ɗora daga inda muka kwana yau, wanda insha Allah ta'ala gobe 24 ga wata za mu yi bayani radda muke rufe karatu. Kun ga mun ga farkon karatun kuma ga ƙarshe na batun zuwa. To kamar haka ƙarshen rayukanmu yana nan tafi ko ba da jimawa ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.